Majid. ‘Yan uwana musulmi, alhazai, bayan Allah, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci da muka kasance a wannan rana mai albarka wacce take rana Arafa ne. ‘Yan uwana musulmi, abu na farko a taƙaice abin da muka faɗa a huɗubar da Larabci za mu faɗa da Hausa shine ya kamata mu yi wa Allah ta'ala godiya dangane da ni'imar da ya mana ta samun tsayawa a wannan wuri na Arafa. Jama'a, mu sani cewa wannan rana ita ce ranar aikin hajji. Manzo Allah ya ce alhajju Arafa, aikin hajjin gaba ɗaya tsayuwar Arafa ne. Don haka idan mun yi sallah, abin da ake so alhaji ya miƙe, ya tsaya, ya ɗaga hannunsa guda biyu yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala tun daga azhar ɗin nan har sai rana ta faɗi, lokacin addu'a ne. An ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tsaya a wannan wuri ya ɗaga hannunsa yana ta addu'a, bai sauke hannunsa ba sai da rana ta faɗi. Wannan annabi kenan da Allah ya yafe masa, manzan Allah kenan da Allah ya masa rahama, manzan Allah wanda yake da aljannar sallallahu alaihi wa sallama, amma ya yi ta addu'a har sai da rana ta faɗi. Da haka ana nuna mana cewa shari'a a kanmu shine mu tsaya mu yi addu'a, mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, mu yi ta addu'a har sai ranar nan ta faɗi. Wanda ya gaji da tsayawa ya zauna ya yi addu'arsa a zaune. Bacci dai daman tun da asuba muke ta bacci, alhamdulillah mun sha bacci, mun more, mun ci abinci wajen sau uku ko sau huɗu. Da haka ba bacci a idan mu, ba yunwa a tattare da mu, ba kishirwa, ga ruwan sanyi, ga shayi, ga abinci nan har ma ya mana yawa. Duka yan uwana musulmi, mu kula da wannan, mu shagaltu da abin da ya kama wannan lokacin yanzu shine aikin hajji. Kar mutum ya ɓata lokacinsa da surutai, kada mutum ya ɓata lokacinsa da yawace yawace, kada mutum ya ɓata lokacinsa da ɗauke-ɗauken hotuna yana turawa gida. Ka ɓata lokacinka akan addu'a da roƙon Allah. Ina tunatar da ku wannan rana da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa aikin hajjin gaba ɗaya tsayuwa Arafa ne. Kuma ina tunatar da ku faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya aikin hajji bai yi fasikanci ba, bai yi maganar mata ba, bai nemi mace ba, zai koma kamar ranar da tsohuwarsa ta haife shi, bai da zunubi ko dai a tattare da shi. Wannan kuma ya dace da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, duk wanda ya kulla niyyar aikin hajji ba a maganan mata, ba a kusantan mace, ba a fasikanci, ba a jayayya, ba a musu, ko ya yake ba a musu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana da wannan. Daka ya ku ƴan uwana alhazai, mu ci moriyar wannan rana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kansa ya tsaya a wannan wuri, ya ce na tsaya a nan, wa arafatu kulluha mawqifu, dukkan filin Arafa wurin tsayawa ne. Wasu alhazai suna wahal da kansu, wai sai sun taka sai sun je dutsen, a tunaninsu cewa in ba su yi addu'a akan dutse ba addu'a su ba ta yi ba. A'a, da wanda ya je dutse da wanda bai je dutse ba duk ɗaya ne. Shi kansa Annabi Muhammad din ba akan dutsen ya addu'a ba, akwai wasu duwatsu ƙanana a ƙasan dutsen, ƙanana wanda ba dutsen Arafan ba, anan ne ya tsaya. Wanda duk ya je zai ga dutsen ba guda ɗaya ba ne, akwai babban dutsen can, akwai kuma ƙanana haka a gefe. Wannan as-sakharat, ƙananan duwatsun, anan Annabi ya tsaya yayi addu'a, yace kuma duk filin nan gaba ɗaya, duk filin nan gaba ɗaya duk gurin tsayawa ne. Da haka ya halatta a ko ina mu tsaya mu yi addu'a a cikin tantin mu. Amma in mutum yana so ya je dan tarihi, ya je ya gani da idonsa, wata ran a ce ya je dutsen Arafa ya gani, wannan ra'ayi ne, zai iya zuwa tunda yana da lafiya, zai sha zafin rana. Ƴan uwana, a wannan rana mai albarka, rana ce ta gafarta zunubi. Yau wasu a cikin mu Allah zai ba su gidan aljanna, wataƙila dukanmu Allah ya mana arziki da gidan aljanna. Da yawa yau daga cikin mu, ya ku ƴan uwana alhazai, za su samu rahama ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah mai bayarwa ne, Allah mai rahama ne, Allah mai jin ƙai ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai zai ragu da komai ba dan ya ba mu gidan aljanna dukanmu. Ubangiji bai zai karu da komai ba dan ya ki ba mu aljanna. Da haka ku roki Allah iya ƙarfin ku, ku gaya wa Allah duk abin da kuke so ya baku na addu'a da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. A yau dai rana ce ta farin ciki, rana ce ta yi wa Allah godiya. Ku roƙi duk abin da kuke so, ku roƙi alkhairi, kada ku roƙi sharri. Ku yi wa kanku addu'a, ku yi wa kasuwancinka addu'a, ku yi wa ainihin ayyukanku na gwamnati addu'a, ku yi wa iyayenku addu'a, ku yi wa 'ya'yanku addu'a, ku yi wa matanku addu'a, ku yi wa iyalanku da kuka tafi kuka baro su addu'a. Wallahi suna buƙata. Wanda bai zo ba cikin yan uwanka, kai masa addu'a, Allah masa arziki ya samu ya halarci wannan guri mai albarka, saboda guri ne sai mai rabo yake zuwansa. Wani in ya zo sau ɗaya ba zai daɗa komawa ba har abada a rayuwarsa.
Kai ma wataƙila ba lalle ka dawo baɗi ba, wataƙila ka dawo baɗi. Da haka mu yi addu'a ta alkhairi, mu roƙa wa ƙasarmu Najeriya addu'a ta alheri, mu roƙa mata zaman lafiya. Wannan bala'i da ake ciki na talauci da rashi da matsi da yunwa da rashin abinci, Ubangiji tabaraka ta'ala ya yi mana. Wallahi idan mun roƙi Allah, Allah zai karɓa. Tunda da yana karɓan addu'a, me yasa ba za mu yi ƙasar mu addu'a ba? Jama'a, idan ƙasar ta yi daɗi kamar yadda ake jin daɗi a nan fa, haka mu ma za mu ji daɗi. In aka samu kwanciyar hankali da tsaro, ku duba, babu wani tashi hankali, haka za mu rayu. Yau ka duba duk cinkoson da ake yi a wajen jifa, duk cinkoson da ake a ɗawafi, ba za ka ji an ce an sace wani wayarsa ba. Duk cinkoson da ake a wajen ainihin wato hawa lifta a je wani guri, ba za ka ji an ce an sace wani abu ba. Haka wallahi wannan yana nuna mana aminci a wannan ƙasa, ba don kuma saboda addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ya ku yan uwana alhazai, a yau ana so a yawaita yin addu'a kamar yadda manzo Allah ya faɗa, ya ce afdalu ma qultu, mafi falalar abin da na faɗa da ni da annabawa da suka gabace ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana so in kai addu'a, kai addu'a, to ka rinka tsirmawa da wannan, dan tana ita ce addu'ar da aka rubuta annabi yana yawan ta faɗa. To wannan addu'ar komai a ciki akwai ta, akwai yabon Allah, akwai roƙawa kanka alkhairi, kuma kai koyi da annabawa. Ba annabi Muhammad kaɗai ba, duk annabawa da suka gabata gabaki ɗayan su abin da suka faɗa kenan, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan kai ta kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, kana ta jin girman Allah ya kawo ka, kana jin girman Allah dan shi kaɗai ake wannan tsayuwa. La ilaha illallah, kana yin tauhidi, ba abun bauta da cancanta sai Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Sannan kuma ka roki duniyarka, ka roki lahirarka. Allah ma cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ku roƙa wa Allah, ku roƙi Allah duniyar taku da kuke rayuwa. In duniyar taka ba ta yi kyau ba, ai ba za ka iya takowa ma ka zo nan ba. Ai sai da duniyar ta samu ne ka iya biya ka zo ka abin nan. Inda duniyar mai kyau ka biya wa babanka, inda duniyar mai kyau ka biya wa matanka, inda duniyar mai kyau ka taho da iyalanka gabaki ɗaya. Da haka ku roƙi Allah duniyar da kuke nema ya baku ita ta halal, sannan kuma ku roƙi Allah ya baku lahira, shine rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wallahi duk abin da yake damun ka yau ka gaya wa Allah. Idan ciwo ne ka gaya wa Allah, idan damuwa ne ka gaya wa Allah, in wani ne ya dame ka gaya wa Allah, in wani ne ya sa ka a gaba gaya wa Allah, in kasuwancinka ne ya lalace gaya wa Allah, idan wani abu kake so ka buɗe na alheri gaya wa Allah, in wani aiki kake nema gaya wa Allah, in rahama kake nema gaya wa Allah, idan mahaifinka ne mutu roki Allah, Allah ya fi mai, in mahaifiya ce roƙan musu Allah, idan yayan kake neman musu shiriya roƙan musu Allah, idan mai larura kake da shi roƙan musu Allah. Ka yi wa kanka addu'a Allah sa ka yi aikin hajjin lafiya, ka gama lafiya, kuma ka koma ƙasar ka lafiya. Mu yi addu'a wa ƙasar mu Najeriya jama'a, muna baya a duniya, a baya muke, muna baya, muna baya. Kuna ganin yadda aka ci gaba, mu kuma kuna ganin yadda muka ci baya. Ana ci gaba a duniya, mutane suna walwalawa, suna watayawa a rayuwa, mu kuma a lokacin muke sace junanmu, muna kaiwa daji mu kashe, mu karɓi kuɗi. A lokacin da ake tsare hanya ana kashe mutane, a lokacin da jami'an gwamnati suke sace kuɗin al'umma, babu asibiti, ba magani a asibiti, ba ruwa a gari, mutane suna neman ruwan sha ya gagara, abinci ya gagari mutane, noma ya gagara, al'amura duk sun gagara. A nan ne za mu roƙa wa ƙasarmu lafiya da zaman lafiya, mu roƙa shugabanninmu Allah ya shiryar da su, mu roƙi Allah shirye su. Idan muka roƙan musu bala'i, to bala'a'un mutane ne za su yi mana shugabanci. In bala'a ya maka shugabanci ba za ka taɓa jin daɗi ba. Da haka kullum idan an ce an yi addu'a a ƙasa, to addu'an nan tana nufin dan mu rayu ne rayuwa mai daɗi. Yanzu ku duba limaman nan da suke mana sallah a haramin Makka da Madina, ba wani limami da ya isa ya gama huɗu ba sai ya yi wa ƙasarsa addu'a. Wannan addu'ar da suke yi wa ƙasar shine yasa ni da kai muke zuwa mu gama aikin hajjin yunwa bata kore mu ba. Shi yasa muke zuwa mu gama ishirwa bai kore mu ba. Shi yasa muke zuwa mu gama babu wata damuwa da ta mu. Duk yau muna cikin farin ciki. Da za a buɗe zukatan kowane ɗaya a cikin ku, za a ji yau yana cikin yalwa. Na tabbatar ba mai bakin ciki a nan gurin, ba wanda yake cikin damuwa. Wani ya ce ya auna sigansa ya yi ƙasa, wani ya ce ya daɗe bai sha maganin hawan jininsa ba tun da ya zo yake aikin nan, wani ya ce yana da asma, maganin asman da ya zo da shi a jaka tun da ya fara wannan aikin ko fesawa bai ko sau ɗaya ba. Albarkacin addu'a ne. Da haka yan uwana mu yi addu'a, mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga ƙarshe yan uwana, ina tunatar da mu abubuwa masu muhimmanci, hakkin zamantakewa. An jima kaɗan za mu bar nan, da rana ta faɗi mun gama zaman nan kuma sai dai baɗi insha Allah ta'ala. Da haka a iya ɗan zaman nan Kada ka shiga hakkin wani, ko da a wajen kwanciya, kada ka shiga hakkin wani, ko wajen addu'a, kar wani ya zo yin addu'a ya ɗaga sauti. Malamai sun faɗa duk littafan da ake bayani akan aikin hajji, an ce an hana ɗaga sauti wajen yin addu'a don kar ka takura ɗan uwanka. Ka yi iya daidai gwargwado da zaka jiyar da kanka. Kan wani ya je ya ɗauko takarar Qur'ani yana ɗaga murya saboda ya iya karatu ko shi yana jin tsoron Allah, ya hana wani ya takura wani. Kowa ya addu'an nan Allah kake gayawa, sirrinka ne, da haka ka yi shi cikin sirri. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan, ku roki Allah Tabaraka wa ta'ala kuna masu kankan da kai kuma kuna ɓoyewa. A kula da wannan. Sannan wajen tsallake tsallaken mutane shi ma a kula da abin da ya shafi harkar abinci. Idan mutum ya ci abinci ya fitar da shi waje, ka a bar sauran abinci wani ya filo da shi, ba daɗi kaga an sa abinci a ƙasan katifa wani ya taka, ba daɗi. Ko idan mutum ya ci abu ko ya ci tufa ya jefar a wurin, wannan duka ba daɗi. Ko mutum ya je takalminsa ya tako ban ɗaki kuma ya zo ya ajiye shi ana sallah, yanzu gashi kun ga a nan muke sallah, ya kamata a rinka naɗe shi ana sa shi a gefe. Sannan kuma ina ba ku shawara, wallahi tallahi duk wanda izo gurin nan kar ya bari ya tafi da saban Allah a gurin nan. Abin da ke faruwa shine ku yi haƙuri mu gaya kanmu gaskiya. Amfanin mu muna tare mu gaya wa kanmu gaskiya kuma mu taimaki kanmu. Yanzu misalin madara ce aka kawo ta a nan gurin saboda kowa ya zo ya sha shayi da madara. Abun mamaki cikin yan uwana alhazai, wani ya ɗebo wannan madaran duk ya zuba ta a jakarsa zai tafi da ita Makka. Me za ka yi da ita? Na rantse maka da Allah, duk wanda ya ɗauki madara ana ya tafi da ita, Allah sa ta yi. Da haka ka mayar, ko dai ka buɗe ta a wurin nan a shanye ta, ko kuma kai ka ɗirke ta a cikinka, an san kai ka sha. Amma duk abin da ka ɗauka, abin da na mutane ne ka tafi da shi, wallahi sata kai. Idan ban gaya maka wannan baka ban maka adalci ba, saboda ban san aikin kai lalace. An ce fala rafasa wala fusuka, sata tana cikin fasikanci. Yaya mutum zai je duba wannan madara, madara, kwaman madara, wani ya je yana so ya sha an ɗauke babu, wasu kuma sun zuzzuba a cikin jakukkunansu, ya loda zai tafi da shi. Abinci wannan ba wani damuwa, dama ya mana yawa, in ka ɗauka ka tafi da shi ba wani damuwa, amma madarar da ake shan shayi ba daidai ba ne, kuskure ne. Dan Allah ƴan uwana, don Allah ku rufa kanku asiri. Wanda ya san ya ɗauka kurin i fita da shi, ya fake ido ba a gani, ya zube su kawai ya kama gabansa. Kar ka tafi da shi Makka, wallahi talla ba mamaki a hanya ma ya je ya zube ya fashe a banza, ka tafi da sata kuma kai baka amfana da shi ba. Sannan wajen shiga ban ɗaki, mutane sai mutum ya shiga ban ɗaki, ka duba ga ruwa, amma wajen tsugunan ba zai yi ba hayan a wajen cikin inda zai wuce ba, sai ya maka shi a gefe, kuma kawai sai ya fito bai watsa ruwa ba. Jiya ɗin nan wallahi tallahi na gamu da wannan bala'i, na afka zan shiga, na ga wanda dattijo na ce shiga, sai ce in tashi yake, tashi yake. Dattijo ne ya haife ni, ya yi kaka da ni. Na ce me yake tashi? Ina shiga sai na ga ashe wani ne ya tafi da ina roban nan tashar ruwa, duba ruwan banɗaki fa, wai roban nan tashar ruwa ɗin nan, wannan robar wannan fa malam, saboda tsabar gidadanci da ita ya tafi, wai yayi tsarki da ita, kuma da ya tsarki malam sai samu ɗan ramin cikin tsugunan sai ya cusa ta, rabi kashinsa rabinta, ya tafi ya bari. Duk ba a shiga wurin ba, sai wani ne ya zo mai ƙarancin kyama ya danna abin ya rufe sa ruwa. Ba kyau, kakka cutar da ɗan uwanka, kakka zalunci ɗan uwanka. Da haka ƴan uwana alhazai, ba zan tsawaita mana ba, insha Allah ta'ala ina mana albishir, mu girmama kanmu, mu yi amfani da wannan dama. Da Allah wannan ɗaki yana cikin ɗakunan da suke da tsari a nan gaba ɗaya. Yanda muka taho cikin mutunci da kimantawa, to mu yi haka. Surutun da aka yi ta da safe, yanzu dan Allah mutane su ƙyale mu mai addu'a. Don Allah gurin nan ya shiru. Idan ka gama addu'arka kwanta, mu ba mu gama ba. Don Allah kada wani ya kafa hira da abokinsa, don Allah ku taimaka mana, saboda ba za mu iya fita rana ba mu yi addu'an nan. Kowa ya fuskanci Ubangiji. In ka gama naka zauna, kai ta istighfari, kai ta salatin annabi, kai ta jan carbinka. In bacci ne kama ka za ka yi bacci, ita bacci. Wanda kuma yake ga yana da sauran abin da zai roƙa, ita roƙa. Don Allah a taimaka mana. Kuma don Allah duk wanda ya ga wani yana yi, da Allah ya ɗan yi masa magana. Mu dai muna neman alfarma, don Allah muna neman alfarma. Allah ya muku albarka, Allah ya albarkace mu, Allah kuma ya amfanar da mu, Allah ya ba mu nasara, ya ba mu dacewa. Daga nan insha Allah idan mun gama, in rana ta faɗi za mu tafi Muzdalifa. Muzdalifa na yawanci ana kawo mota, za mu shiga mota mu tafi don mu rage tafiya, saboda muna doguwar tafiya a gaban mu. Insha Allah za mu yi sallar magariba da isha'i a Muzdalifa. Ba za a yi sallah ba sai a Muzdalifa insha Allah, ta magariba isha'i za a haɗe su kamar yadda yanzu za mu haɗe azahar da la'asar. Sannan za mu kwanta mu yi bacci a Muzdalifa, bacci ake kawai da daddare.
Da haka idan an yi sai da asubahi ai sallah asubahi, za a kwana ne jama'a, kwana ake a Muzdalifa. Albayatu albaituta fil Muzdalifa, wajibi ne kwanan Muzdalifa, sai masu uzuri, masu ciwon kafa, marasa lafiya, dattawan cikin musu za su iya raba dare gida biyu su kama hanya su tafi wajen jifa kafin jama'a su taho. Amma duk wanda lafiyarsa kalau yake, to lalle ana bin sa bashi sai fa ya kwana a Muzdalifa. Ku daina biye yan gaggawa, kun ga fararen mutane suna tafiya cikin dare suna tsallaka ku, kar ku zo ku gigita, ku tsaya ku kwana. Sai dai in mutum zai iya dan matsawa gaba, dan Muzdalifan tana da faɗi, sai mutum ya matsa ko da irin ƙarfe 4 ne ko ƙarfe 3 da wani abu, sai dan tattaka ya matsa zuwa bakin ƙarshen Muzdalifa, farkon Mina kenan. Wannan mutum zai iya yi, ba sai ya gama kwanan mutum da kwanan gaba ki ɗaya zai yi shi ne a cikin Muzdalifa. Kafin ka ƙarasa zuwa farkon Mina, asubahi ta yi, sai ke sallaka. Wanda yake da sha'awan haka kenan. Dan mutum ya aikinsa lafiya, sai a tsinci tsakuwa a Muzdalifa, sannan a kama hanya, sai kuma aikin da za a je a yi na jifa da safe ake yi. Idan an yi jifa shikenan akwai yanka za a yi mana, sai kuma aski in mutum ya ga dama, ko mutum ya wuce ya je shi a Makka ya yi ɗawaful ifada da kuma sa'ayi na hajjinsa, kaga ya gama aikin ranar sallah. Dama abu guda huɗu ne a ranar sallah. Ana ta yawan tambaya, wanda bai samu dama ba ya je ɗawafinsa da sa'ayi a ranar sallah, zai dawo Mina, zai dawo Mina, zai iya sa kayansa, zai iya zama kuma da ihraminsa. Duka fatawoyi ne na malamai sun ba da dama a yi haka. Amma dai wanda zai iya ya je ya gama a wannan ranar ya huta, ya shiga Makka ya wanka, ya sa kayansa na sallah, ya dawo Mina ya ci gaba da zaman Mina da kayansa na gida. 11, 12 ya jifa guri uku uku kullum. Ranar 12 ga wata an gama aikin hajji, sai mu koma Makka mu ci gaba da zuwa harami sallah, mu jira yaushe jirgi zai kira mu. In jirgi ya kira mu sai mu je mu yi dawafin bankwana, shikenan mun gama aikin hajji. Wanda bai da lafiya kar ya ce zai je wajen jifan nan, ya ba da wakilci a masa jifa. Dattawan da suke tare da mu masu tafiya da kyar da kyar, akwai haɗari a ɗora mutum a wannan hanya, akwai wahala. Kuma wannan tafiya daga wurin jifa zuwa Makka, in ba mai lafiya ba, ba wanda ya isa yi ta. Shine magana ta gaskiya. Mai lafiyar ma sai dai yana shan ruwan sanyi yana huta. Kuma kar ku manta ana bala'in zafin rana, ba mamaki gobe yawar haka kaga wannan zafin rana, to muna kan hanyar tafiya Makka. Wannan zafin rana shine kaga suna ba mu robobi na shan ruwa, kaga suna raba mana lema. Me amfanin robar shan ruwan? Kowa ya gudunar ruwansa, saboda da ana samun dehydration, ruwa ya kare a jikin mutum, sai ga mutum ya faɗi. To shine in ka sha ruwa, ka sha ruwa, to kuma sai ka me, sai ka dura wani kai guzuri. Idan zafi ya dame ka sai ka watsa a kanka, ga kuma lema a hannunka. Tafiyar da tana da wahala, muna fatan Allah sauƙa mana. Wanda ya ga yana da rauni ba zai iya ba, ya hutar da kansa, ya dawo Mina kawai, ya zaman sa a Mina, sai ranar 12 in ya gama ya je Makka ya ajiye kayansa, sai ya zo ya dawafi da kuma sa'ayinsa, shikenan ya gama aikinsa. Duk wanda ka zaɓa yayi. Matanmu mu sauƙaƙa musu, kada mu ƙuntata musu. Idan akwai masu ƙarfi za su iya yi, bismillah sau hanya. Wanda ba za su iya ba, a bar su su zauna sai sun gama aikin su je su yi dawafin su. Insha Allah mu dai za mu ɗebi zuga, za mu tafi a ranar sallan, za mu tafi. Duk matsoraci kai ya biyo mu. Wanda duk ya san bai da lafiyar kafa ya koma baya kawai. Insha Allah akwai wani wanda ya alwashi a nan, shi za mu ba wa tuta lema, za mu bashi mu wuce. Ba wanda kuma za mu goya shi in ya faɗi. Allah ya mana afuwa, Allah sa mu cika da imani, Allah sa aljanna makomar mu, Allah ya ji kan iyayen mu. Ya Allah ka ba mu rahamar da kake barwa a wannan guri, Allah ka ba mu gidan aljanna, Allah ka sa aljanna makomar mu. Ya Allah duk wanda ya zo da buƙata a gurin nan Allah ka biya masa. Ya Allah duk wanda ya zo da matsala Allah ka yaye masa. Ya Allah duk wanda yake da laifi a wajen ka Ubangiji ka yafe masa. Allah iyayen mu da suka riga mu ka yafe musu. Ya Allah waɗanda suka saura Allah ka sa su cika da imani. Ubangiji ka ba mu rayuwa mai daɗi, ka ba mu rayuwa mai sauƙi, ka raba mu da rayuwa mai kunci, ka raba mu da matsi, ka raba mu da fatara, ka raba mu da talauci, ka raba mu da yunwa. Ubangiji Allah ka inganta rayuwar mu. Ya Allah marasa lafiya a cikin mu Allah ka ba su lafiya. Allah ka sani muna da cututtuka a tattare da mu. Ubangiji Allah ka tsaya mana ka warkar da mu. Ya Allah ka kashe tasirin ciwukan nan, ka sana mu komai a rayuwar mu. Ya Ubangiji wanda yake da lafiya Allah ka tsare shi da fada cikin cuta. Mai cutan kuma Allah ka tsare masa lafiyarsa. Allah ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu yi sutura, ka ba mu abin da za mu rufa kanmu asiri, ka ba mu abin da za mu taimaki wani. Allah ka ba mu shugabanni masu albarka, ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah. Ƙasar mu Najeriya Allah ka inganta mana tsaro, ka inganta mana tsaro, ka inganta mana tsaro a Najeriya. Allah ka raba mu da talauci a wannan ƙasa tamu, ka ba mu yalwar arziki, ka ba mu ci, ka ba mu sha, Ka ba mu ingantacciyar rayuwa, ka rufa mana asiri, ka sa mu cika da imani. Ya Allah, karɓi hajjin mu. Allah ka sa shi ya zama hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfura. Allahumma ighfir lana jami'an, Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم يا ربنا يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام، أنت قلت وقولك الحق: ادعوني أستجب لكم، فها نحن ندعوك فاستجب لنا. اللهم استجب لنا، اللهم تقبل دعاءنا وافهم أوباتنا واغفر لنا ذنوبنا وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم اجعله حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأئمتنا ولمشايخنا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم اغفر لنا يا رب، اللهم اغفر لنا يا رب، اللهم اغفر لنا يا رب، اللهم اغفر لنا يا رب. يا رب لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا سوءا إلا صرفته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا غائبا إلا رددته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا حيران إلا دللته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يوم عرفات، اللهم يوم عرفات، اللهم يوم عرفات، اجعلنا من أصحاب الجنة، اجعلنا من أصحاب الجنة، اجعلنا من أصحاب الجنة. تقبل دعاءنا، تقبل دعاءنا، واغفر لنا ذنوبنا، وأدخلنا الجنة مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر.